Cikakken bayani akan kuɗin da ƙasar Burkina Faso ta kama, wanda aka yi ƙoƙarin saye wasu sojoji da suke kusa da shugaban ƙasar na Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, a ƙarshen makon nan, wanda a ranar Juma'an nan da ta wuce, 8 ga watan 11 shekara ta 2024, aka yi ƙoƙarin a saye gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore. Idan muka ce an yi ƙoƙarin a saye gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore, muna nufin wasu sojoji wanda suke kusa da shi, wanda aka yi musu tayin kuɗaɗe masu tarin yawa, kimanin kuɗaɗe miliyar 5 na Faransa ne aka kawo cikin ƙasar domin a rarraba ma sojojin da suke kusa da Kaftin Ibrahim Traore, a ƙoƙari da ake yi na dakatar da yunkurin da yake yi na tabbatar da cikakken inci a ƙasar ta Burkina Faso, wanda aka yi shawara da wasu daga cikin sojojin ƙasar, wanda daga da farko dai matasan sojoji wanda suke tsaron Kaftin Ibrahim Traore su ne aka yi ma wannan tayin, inda suka tona asiri kafin su amince da wannan al'amari. Daga bisani kuma lokacin da suka fitar da wannan sirri akan cewa an yi musu tayi ga abin da yake faruwa ga manyan sojoji wanda suke da jago, wanda suke da matsayi a cikin ƙasar, inda suka ba su umarni akan cewa su yarda su amince da wannan yunkuri. Lokacin da aka kawo kuɗin domin tabbatar da al'amarin, sai aka yi musu shigo-shigo ba zurfi wanda suke ƙoƙarin shirya wannan mummunan al'amarin. Aka kama su a lokacin da suka kawo kuɗin ga su wanda suka ga su matasan sojojin. Lokacin da mai kawo kuɗin ya kawo kuɗi, an kama shi lokacin da ya kawo kuɗin, lokacin da ya kawo tsabar kuɗi kimanin miliyar 5 na Faransa fa a hannun matasan sojojin. To daga bisani kuma suka kama shi, shi wanda ya kawo kuɗin a cikin ƙasar ta Burkina Faso, wanda hakan ya sanya su sojojin suka yi yunƙuri suka bayyana ma duniya al'amarin abin da yake faruwa, wanda har ila wannan lokaci ba a fitar da sanarwa cikakken bayani akan wannan kuɗin ta ina suka fito ba, duk da kasantuwar kuɗaɗen sun shiga hannu kuma wanda ya kawo kuɗin yana hannu. Ila wannan lokacin da an buɗe bayani, wato ana gudanar da bincike na musamman domin a tabbatar da al'amarin akan wanda suka turo shi da kuma wanda suka bashi wannan kuɗin, kuma ta wata hanya ma kuɗin suka shigo cikin ƙasar ta Burkina Faso ba tare da jami'an tsaro sun kama kuɗin ba, duk da cewa wannan ba sabon al'amari ba ne, shigowa da wasu muhimman abubuwa cikin wasu ƙasashe ba tare da sanin masu matsayi da tsaro a cikin iyakokin ƙasar ba. To ba makawa dai wannan bincike dai kar ma a yi shi, ko da an yi shi ma dai an san amsar binciken, domin sanin kowa ne ƙasashen da suke buga mana kuɗi, wato ƙasar France, ita take ɗaukar nauyi duk wasu abubuwa da ake yi, inda take buga kuɗaɗe domin sai wasu matasan sojoji ko kuma wasu mutane wanda suke yunkuri na tada zamna tsaye, wanda ake buga musu kuɗi na musamman daga can inda ake buga kuɗaɗen na ƙasashen na CEDEAO, wanda ake buga kuɗaɗen na ƙasashen da suke cikin wanda suke amfani da kuɗaɗen na Faransa fa a wannan yanayi, wanda sanin kowa dai ya sani daman ba tun yanzu ba ƙasar wannan ta yi suna a ɓangaren da ake yi lokacin da take buga ma 'yan ta'adda kuɗaɗe da zimmar su zo su ringa tada zaune tsaye a cikin ƙasashen. Kuma a ila yanzu ƙasar ta France ta fito da wannan sabon al'amari. A sanin kowa dai dama wannan ƙasashe na Niger, Mali, Burkina Faso suna amfani da kuɗin da France take bugawa ne, wato CFA, wanda tana fitarwa ne daga cikin ƙasar France. Kuma ƙasar France tana da damar da za ta iya buga wannan kuɗaɗen ga wasu wanda suke so su buga ma domin su yi amfani da kuɗaɗen, wanda ya sanya suke amfani da wannan damar wanda suke buga kuɗaɗen su, inda suke buga kuɗaɗen na ƙasashen lokacin da suke so su wani yayi musu wani mummunan aiki, domin su ne suke da damar da za su buga kuɗin ba tare da gwamnati ta san an buga ba, wato gwamnatocin ƙasan ba su da masaniyar da kuɗaɗen da ake bugawa. Su kuma idan suka buga kuɗaɗen za su raba su ga wasu wanda suke so su yi musu wani aiki, wanda a wannan yunkuri da suka yi na siga sun raba wannan kuɗaɗen ga wasu matasan sojoji domin su yi musu aiki na tumɓuke gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore, ko su tumɓuke shi daga kan karagar mulki, ko kuma su yi abin da zai salwantar da rayuwar shi ma, wanda a sanin kowa dai wannan turawan babu abin da ba za su iya yi ba domin cimma matsayarsu. Wannan shi ya sanya suke yi in ma ta ina ne su dai su ga wannan yunkuri na ƙasashen AES bai cimma ba. Duk da kasantuwar ma dai wata 3 ne ya rage, wato ƙasashen za ta tabbatar fitar su daga cikin ƙungiyar ta CEDEAO mai suna ECOWAS, wanda za su fita daga cikin wannan ƙungiyar kankan kat nan da ƙarshen watan Janvier mai kamawa na shekara ta 2025. To ba su so wannan damar ta kubuce musu, shine ya sanya suke so su yi duk mai yiwuwa domin su ga wannan watanni 3 da suke gabatarwa sun yi duk mai yiwuwa domin su ga sun dakatar da wannan yunkurin, ko kuma su ga sun tumfike wani daga cikin wannan hukumomin na wani daga cikin gwamnatin wannan guda uku, wanda ba shakka idan har suka samu nasara ta tumfike wani daga cikin wannan gwamnatin, to za su samu ƙofa a cikin Da suke so, kuma insha Allahu ba za su cimma matsaya ba, domin gabaki ɗaya ƙasashen kansa a haɗe yake, kuma babu yanda za a yi wani ya shigo cikin wani yunƙuri. Matuƙar aka ce dama 'yan magana sun ce sai bango ya tsage kadangare yake samun mafaka. To insha Allahu wannan bangon a ɗimke yake, babu ta inda wani kadangare zai samu mashiga. Kuma dai menene dai, wata 3 ne suka rage. Insha Allahu wannan watan 3 da zaran sun fice, to babu shakka ƙasashen za su samu sauƙi, za su kuma su sarara akan wannan al'amari. Duk da ma dai kowa ya sani wannan mutanen sun cika miyagun mutane, kuma insha Allahu Allah da ya halicce su ya halicce mu ya san niyyar kowa, kuma muna addu'a ya maida mu kowa niyyar shi kan shi. Standard TV Ben.